Salamu alaikum. Shugaban Amurka Barack Obama ya saki fursunonin Taliban guda biyar daga Guantanamo domin musayarsu da sojan Amurka Sergeant Bowe Bergdahl, wanda ya share shekaru 5 a hannun 'yan Taliban nan. Ƙasar Rasha za ta gabatar da daftarin ƙuduri ga Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kiran gaggauta kawo ƙarshen rigingimin Ukraine nan take. Shugaban Falastina Mahmud Abbas ya rantsar da sabuwar gwamnatin haɗin kai tsakanin Fatah da Hamas da ke shugabantar yankunan kudancin tekun Jordan da zirin Gaza. A Spain, Sarki Juan Carlos ya sauka daga kujerarsa kuma ya baiwa ɗansa damar zama sarki. A ƙarshe, mazauna Telangana a India na bikin ɓallewa daga Andhra Pradesh domin zama jiha ta 29. Salamu alaikum.